Subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da wannan lokaci. A cikin shirin da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji familin Khalifa Muhammad Maigoro suka dawo daga tafiya kuma suka wuce zuwa gidansu kai tsaye. Yanzu kuwa za mu ɗora. Bata shiga ciki ba sai da ta kira Momi. Bayan ta kira Ummi ta sanar mata dawowarsu, ta tabbatar da komai na tafiya lafiya cikin sabon gidan da Khalifan ya yi musu. Ya ɗauke shi ma dukkan wata lalura ta Momin, dan Daɗi wani mutum ne mai muhimmanci shi ma a rayuwar shi. Ba zai taɓa manta alkhairinsa ba a gare shi. Tun daga ranar da ya san abin da ke faruwa, ya amshi duk wata ɗawainiya da Aishan ta karɓa, ya ci gaba da jan ragamarta. Zuciyar Khalifan mai kyau ce, ya manta dukkan wata cuta da wani mai cuta da ya yi masa, ya rama kowace cuta da alkhairi. Hakan yasa ita ma Aishan ta ƙara ƙaimi, ta ci gaba da kyautatawa duk wani wanda ya jiɓance ta, na kusa da na nesa. A nutse cikin nishaɗi da ƙaunar iyalin nata ta shiga cikin gidan. Ba kowa a falon sanda ta shiga katafaren falon da zai sada ka da sassa daban-daban na gidan. Ɗakunan matar gidan, ɗakunan yaran gidan, banɗakuna, kicin da kuma sashen baƙi mata, sai sashen mai gida. Tunda bata gansu ba, ta san ba za su wuce ɗakin yaran ba. Murmushi ta saki ta zare mayafin rolin da ke kanta ta nufi kicin ɗin gidan don duba masu aikin gidan, wanda dattijan mata ne guda biyu rak suke mata aiki, sai guda ɗaya da bata kai shekarunsu ba. A yanzu ta san suna can don sun san da dawowarsu. A mutunce suka gaisa, kai baka ce 'yan aikin ta ba ne. Ta dudduba abin da suke yi, sannan ta gaya musu abin da za su dafa wa yara da abin da za su haɗa mata wanda za ta shigo da kanta ta yi wa Khalifa girkinsa. Daga nan ɗakin yaran ta nufa. Ɗakin Farha na buɗe, sai dai labulen a sake yake. Buɗewa ta yi ta tura ta shiga don ta duba ta. Ƙarar ruwa ta ji a toilet, hakan yasa ta saki murmushi. Ta san wanka take, kuma da alamun da ƙyar idan ba gidan Annan zai kai su ba. Ficewa ta yi daga ɗakin ta shiga na su Fuad, yana zaune saman gadon su, dukka yaran ɗaure da tawul, da alama wanka ya yi musu. Dan ga kayansu nan saman gadon yana feshe su da turare. Sai ta samu gefen gadon ta zauna kawai tana kallon su. Tamkar yaya da ƙannen shi, tamkar abokan shi, haka wani lokaci yake mu'amala da su. Shi yasa za ta iya cewa sun fi son shi fiye da ita. Kusan dukkan wata hidimar su bai gajiya idan har yana ƙasar ko yana tare da su, shi yake musu. Hakan ya sanya yanzu ma ta yi tagumi kawai tana kallon su, tana jin hirar su da dararrakun su. A haka ya kammala shirya su tsaf daidai sanda Farha ta shigo. Ta yi kyau cikin shadda Buba har ƙasa, yellow mai red ɗin stonework. Shigen kayan da jikin yake jikin su Fuad yellow and red. Good ƙanwata. Wani lokaci haka yake kiran Farha. Kin fi kowa yin kyau. Murmushi ta saki cikin jin daɗi. Yana son yarinyar sosai saboda kama da take da shi sosai ita da Jawad. Jawad ɗin ne ya taɓa fuska. Abbi, Abbi, yana langaɓa kai, ya san me yake nufi, saboda haka ya shafa kansa. Baka ga yadda kai kyau ba, my twinnie. Shi ma haka yake kiransa wani lokaci saboda kamarsa da shi. Sunan yana yi wa Jawad daɗi sosai, saboda haka ya saki murmushi shi ma yana sake wa Farha gwalo a ɓoye. Duka ta kai masa ya ɓoye bayan Khalifa. Abbi, gwalo yake min. Kamo hannun Jawad ya dawo da shi kusa da ita, ya kama hancinsa ya ɗan riƙe. Ba na son tsokana, ba ta haƙuri. Baki a taɓe ba ta haƙuri, shi kuma ya juya ya kallo Farha. Ke kuma big sis ce, sai kin yi haƙuri. Kaman za ta yi kuka ta ce, haɗe min kai fa suke shi da Fuad Abbi. Ƙyale su ƙanwata, ki ce wa Anna ta samo miki ƴar uwa, kin ga ke ma kin huta. Juyawa ce ɓangaren da Aisha take tana kallon su, hannayenta ta haɗe waje guda alamun roƙo. Ɗan hararar Farha ta yi kaɗan sai ta juya kaman za ta yi kuka ta kalli Khalifa, ta ɗaga kafaɗunta dukka biyu tana taɓa baki tana nuna mishi alamun Aisha ta ƙi. Shi ma narkewa ya yi mata alama ya na abin tausayi, ya girgiza kai yana duban Aisha. Maman yara, please a taimaka mana a sake bamu baby girl. Duban shi ta yi ta masa sayin da ido na yadda yaran suka yi shiru suna jiran amsar Aisha. Ta rasa yadda yaran ke da shegen san yara. Hatta da Fuad da bai wuce shekara 7 ba, idan ya ga yaro ko yarinya sai kawai ta miƙe ta fice a ɗakin tana murmushi ƙasa-ƙasa. Kayan jikinta ta fidda ta soma ɗaura tawul, tana tsaka da ɗaurawa ta ji ya rungumo ta ta baya. Amsar ɗaura tawul ɗin yayi tana runguma a jikinsa yana ɗaura mata kanshi saman kafaɗar ta yake cewa, kin ƙi kawo mana agaji ni da yarana ko? Murmushi ta fitar kawai bata ce komai ba. Yana gama ɗaura mata ya birkito ta gaba ɗaya suna fuskantar juna, yana shaƙar ƙamshin turaren jikinta.
Idanun shi cikin nata yana mata wani kallo mai tafiyar da zuciya. Da gaske muke Anna, muna son yara, ba za ki agazo mana ba? Hannunta ta dunkule ta ɗora a ƙirjinta tana murmushi. Allah ya kawo Abi. Ɗan jim yayi sannan ya ce amin, mu je in wanke matata. Jack ya ɗaga ta yana takawa a hankali tana dariya ta ce, Abbi ba ka gajiya, ka wanke yara, ka wanke mamansu. Murmushi ya saki, dama ce. Ai ina da cikakken time ne. Idan kuma ban muku hidima wa zan yi wa? Shiru tai tana gyaɗa kai cike da jin daɗi da hamdala ga Allah. Sai da ya saka ta cikin bathtub sannan ya juya ya fice yana cewa ina zuwa. Minti ɗaya sai ga shi ya dawo. Tare suka yi wankan su sannan suka fito, tsaf suka shirya. Shi ya bata wasu kaya wanda kalar su ɗaya da nashi da kuma na yaran. Shadda ce irin ta Farha. Tana ta tambayar sa me ake, ina za su, bai ce mata komai ba, ya ce su zuba ido za ta gani. Cikin sabuwar motar shi fara kal suka shiga suka bar gidan. Ita dai tana ta zuba ido, ba su sauka ko ina ba sai gidan Anni. San bata gane me ke faruwa ba sai da suka shiga cikin gidan. Tafkeken falon Anni cike yake da decoration da kayan ciye-ciye da ƙyale-ƙyale. Matar Mus'ab Basma ƙanwarta kuma matar Haidar da yaransu gaba ɗaya a falon. Suna shiga dukkan ƙwayayen da ke falon masu ɗauke da kaloli suka kama, wasu rubutu suka bayyana, ta ɗaga kai tana karantawa, sai a sannan ta gane me yake nufi. Murnar cikar aurensu shekara 14 cif cif da yi ya haɗa musu. Sun jima a gidan Anna ana sada zumunta gami da ciye-ciye da shaye-shaye. Dukkan familin kana ganin su kasan cewa cikin farin ciki da walwala suke. Ba su tashi barin gidan ba sai bayan sallar magariba. Tun kafin a soma maganar tafiyar dama su Jawad suka soma nacin a bar su a gidan Annan. Dama ya shirya hakan, saboda haka ya ce su zauna ɗin. Har sun miƙe suna mata sallama ta dakatar da Khalifa. Auren Amal ya taso fa. Ina ta son gaya maka ita da Zinatu za a haɗa. Dan sosa kunnen shi yayi kaɗan sannan ya ce, yanzu ya za a yi Anni? Dukkan abin da ya dace yanda ka yi wa Maryam. To shikenan ba damuwa. Za a yi duk yadda ya dace insha Allahu. To Allah ya taimaka ya yi wa dukiya da rayuwa albarka. Amin ya Allah Anni, amin. Da haka suka juya za su wuce. Babban yaron Haidar Afan da ke zaune waje ɗaya yana cin abinci Khalifa ya kalla. Afan, ya jikin dai? Da sauƙi Abbi, masha Allah, Allah ya ƙara lafiya. Amin ya amsa mishi. Antina, a sha amarci lafiya. Fatima matar Mus'ab ta faɗa ƙasa-ƙasa tana dariya. Hararar ta Aisha ta yi sosai, jinin su ya haɗu da Fatima. Tana girmama ta kamar yadda Basma take girmama ta. Hakanan ita ma ta ɗauke ta ƙanwa kamar yadda ta ɗauke Basma. Wani amarci shekaru 14 ba wasa ba. Ko kin manta da ko muka gama murna yanzu? Kullum jin kanku da ɗaukar kanku kuke kamar sabbin ma'aurata. Abin naku daban burgewa yake da ban sha'awa. Kullum hirar ku muke da abban Ummu Salma. Wai ba za a ba mu sirrin ba mu ma mu hau network? Dariya sosai ta baiwa Aisha. Ta sha jin waɗannan maganganun daga bakin mutane da yawa, kada ma Hanan ta ji labari, har wani lokaci ta rasa amsar ba su. Ita dai ta san ƙaunarsu daga Allah ce, jigon tafiyarsu shine haƙuri da juriya. Uwa uba kawaici da yi wa juna uzuri. Soyayya ta domin Allah ba ta gushewa, haka ba ta ƙarewa. In dai dukkan ku za ku yarda kuna bautar Allah ne, sannan kowannen ku yayi ƙoƙarin sauke haƙƙin Allah na ɗan uwansa da Allah ya ɗora mishi cikin girmamawa da kyautatawa. Wannan su ne kalaman da ta gaya wa Fatima waɗanda ta jima tana yi mata su musu dalla-dalla. Haƙiƙa sun ƙunshi abubuwa masu muhimmanci da dama wanda sai sun samu zama da Aisha sosai za ta nemi sani da cikakken ƙarin bayani a kai. Ita ta soma shirin kwanciyar ta tsaf, ta haye gadon tana jiran shi. Duk wani shiri ta gama shi don ta gama karantar mijinta. Cikin satin da suke shirin tahowa Najeriya yana ta zirga-zirga bai samu zama ba. Tana kallon shi ya gama komai ya iske ta. Yana murmushi, sanya ta cikin jikinsa sosai yana shaƙar daddaɗan ƙamshinta mai shiga rai da tsayawa a zuciya. Uwaisha, me labari? Na ga bakinki akwai magana da alama. Ƙanƙame shi ita ma ta yi sosai, ta zagaye hannunta a bayan shi tana murmushi. Ina gode wa Allah da baiwar da ya min da kuma ni'imar nagartaccen miji wanda babu tamkarsa kamar kai. Kai ne baiwa ta farko kuma ni'ima ta farko cikin rayuwata. Ina roƙa maka alkhairin Allah, rahamar Allah da kuma jin ƙan Ubangiji a gare ka a nan duniya da gobe kiyama. My life, ina maka albishir ina ɗauke da juna biyu. Idanu ya zaro cikin zumuɗi yake duban idanunta. Are you serious, Uwaisha? Kai ta kaɗa, da gaske nake mai, babu irin wannan zolayar a tsakaninmu. Ba zan taɓa ja maka rai ba akan abin da na san kana so. Allah na gode maka da dukkan baiwa da ni'imar da ka yi wa rayuwata. Allah na gode maka da ka bani matar aljanna tun a duniya. Uwaisha, duk abin da zan gaya miki a kanki, Ina jin kamar na rage darajar so da ƙimar ki da nake gani a rayuwata. Ni ya cancanci ne wannan godiyar wa Ubangiji. Farin cikin da ka baiwa rayuwata baya misaltuwa. Ka zama silar warwarewar dukkan wani ɗaurin ɓoye da ya yi wa rayuwata da baibayi. Ina son ka Abbi, ina son ka sosai Abban Farha, Jawad da Fu'ad. Da Unborn ba? Dariya ta saki tana sake shigewa jikinsa. Zumuɗi dai wa Royal Highness. Kin ga laifina? Yara nake son dozin biyu. Bari ma ki gani na sake ba da himma ko za su zama biyu idan kin tashi haihuwa. Dariya sosai ya bata a ranta take cewa ko ina ake haka? Cikin aminci, salama da kuma sallamawa suka shiga wata duniya mai cike da nutsuwa da aminci wa juna. Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen littafinmu na ɗaurin ɓoye cikin amincewar Ubangiji. Muna fata kun nishaɗantu kuma kun faɗakantu kuma kun wa'aztu. Muna miƙa godiya a gare ku waɗanda suka kasance da mu tun daga farkon littafin har izuwa yanzu. Muna masu fatan cewa za ku ci gaba da kasancewa da mu cikin littattafan da za mu saka muku a nan gaba cikin yardar Allah. Za ku iya ajiye mana saƙonku a comment section kan wane darasi ka ɗauka a cikin littafin ɗaurin ɓoye, wane irin ilimi ka samu a cikin littafin, sannan kuma ta wanne fanni littafin ya ƙayatar da ku, ta wanne fanni ya nishaɗantar da ku, shin littafin ya bada ma'ana sannan ya tafi kamar yadda kuke so? Tashar Sautin Hikima na alfahari da ku, sannan kuma tana miƙa ɗimbin godiyarta a gare ku. Da fatan za ku kasance da mu a cikin littafinmu na gaba, wanda muke muku albishir ɗin cewa insha Allahu zai fi littafin ɗaurin ɓoye nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma wa'azantarwa da zallar soyayya. Ku huta lafiya kuma ku ci gaba da kasancewa da tashar Sautin.